Shugaba Trump ya ce ziyarar da Sarki Charles na Burtaniya zai kai Amurka za ta ɗinke barakar da ta kunno kai tsakanin ƙasashen biyu. Annobar cutar sankarau ta halaka mutane kusan 200 a Bangladesh. Italiya ta yi watsi da tayin shugaban Amurka Trump na maye gurbin Iran a gasar cin kofin duniya. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ziyarar da Sarki Charles na uku na Burtaniya zai kai ƙasar kwanan nan za ta taimaka gaya wajen ɗinke barakar da ta kunno kai tsakanin ƙasashen biyu da daɗin aminan juna. Mr. Trump ya bayyana haka ne a tattaunawa da BBC ta wayar tarho, yana mai jinjina wa sarkin wanda ya bayyana a matsayin mutumin kirki. Sarki Charles zai ziyarci Amurka a ranar Litinin mai zuwa tare da mai rakiyar mai ɗakinsa Sarauniya Camilla, inda za su shafa tsawon kwanaki 4, sannan da bisani sarkin zai kai ziyara tsibirin Bermuda, amma ba tare da mai ɗakinsa ba. Dangantaka ta yi tsami tsakanin shugaba Trump da Firaministan Birtaniya Keir Starmer sakamakon ƙin tallafa Amurka yaƙin da ta shiga da Iran a ranar 28 ga Fabrairun da ya gabata. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da kashe mutane biyu a yankin Ainata na kudancin Lebanon bisa zarginsu da yunkurin afkawa sojoji da makami. To sai dai babu tabbacin ko wannan kisa na da alaƙa da sanarwar da ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta fitar a wannan rana ta Alhamis ta afkuwar wani harin sojin Isra'ila a ƙasar wanda ya halaka mutane uku. Sanarwar ta ce farmakin ya fara a ƙauyen Yatar na garin Nabatieh, wanda ya jikka mutane biyu, cikin sa da ƙaramin yaro, baya ga ukun da suka mutu. Wannan na faruwa a daidai lokacin da wakilan Lebanon da na Isra'ila ke shirin ganawa da juna a birnin Washington na Amurka domin tattauna hanyoyin tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 10 da suka cimma a baya-bayan nan. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta tabbatar da mutuwar mutane 30 a Bangladesh, mafi akasarinsu jarirai da basu kai shekaru 5 da haihuwa ba, wato jarirai da basu kai shekaru 2 da haihuwa ba, sanadiyar barkewar annobar cutar sankarau da ke saurin yaɗuwa a faɗin ƙasar. WHO ta ce wannan ya haifar da kuma baya ga ƙoƙarin gwamnatin ƙasar na magance wannan cuta, wadda ake fargabar cewa adadin mutanen da ta kashe daga tsakiyar watan Maris zuwa yanzu ya kai 166. Masana kiwon lafiya da Bangladesh sun ce waɗannan ne alƙalama mafi muni da aka samu cikin tsawon tarin shekaru. Daga tsakiyar Maris zuwa 14 ga wannan wata na Afrilu, an samu mutane kimanin fiye da 19,000 da aka yi gwajin ƙoshin lafiya sakamakon ƙorafe-ƙorafen rashin jin daɗin jikinsu, inda aka tabbatar da kamuwar mutane 3,000, in ji WHO. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya ta yi watsi da ta yi da shugaban Amurka Donald Trump ya mata na ganin ta maye gurbin Iran a gasar cin kofin duniya ta bana da za a gudanar Amurka da Kanada da kuma Mexico. Ministan harkokin wasanni na Italiya Andrea Abodi ya ce wannan san ba shawara ce da ta dace ba, yayin da shi ma ministan kuɗi na Italiya Giancarlo Giorgetti ya bayyana shawara a matsayin abin kunya. Shi ko shugaban kwamitin Olympic na ƙasar wanda ke da alhakin kula da duka harkokin wasannin ƙasar Luciano Bonfiglio cewa ya aikata hakan na zama wani babban laifi domin cancanta ake bi sannan a samu damar zuwa gasar. Jaridar The Financial Times ta rawaito cewa wani kusa a gwamnatin Amurka mai suna Paolo Zampolli shi ne miƙa shawarar wannan zaɓi ga shugaban Amurka Trump da kuma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino. Za a fara gasar a ranar 11 ga watan Yuli mai zuwa, sannan a ƙarƙare ta a 19 ga watan Yuli. To sai dai har yanzu Iran bata ce komai ba game da shirin ta na halartar gasar ko akasin haka, inda aka tsara buga wasannin ta uku na rukuni a Amurka. To ƙarshen labaran duniya kenan.
To gaishe ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ka fassara ka karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za a ji cewa Najeriya 'yan bindigan daji da ke garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa na ƙara fitowa fili suna amfani da kafofin sada zumunta, inda har ma ake ganin su suna sanya fayafan bidiyon mutanen da suke garkuwa da su. Papa Roma Leo na 14 ya yi kira ga a rungumi zaman lafiya da haɗin kai tare da sukar yaƙi da mulkin danniya a yayin ziyarce-ziyarcen da ya kai a wasu ƙasashe na nahiyar Afirka. Akwai mu da wasu ƙarin rahotanni har ma da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin dandalin matasa da kuma shirin mata da yara na abu namu, kafin daga bisani mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku game da wannan shiri da za ku iya bibiyar mu kai tsaye za shafinmu na Facebook da kuma shafinmu na YouTube har ma da wato web Wato shafinmu na intanet dw.com/hausa. Ta amma bari mu fara da batun Najeriya tukuna. A yayin da fagen siyasar Najeriya fara ɗaukar ɗumi, gwamnonin jihohin da ke shirin bankwana da kujerun mulki na ƙoƙarin samar da waɗanda suke gadon su. Akalla gwamnoni 10 ne dai aka hakikance daga jihohi daban-daban na Najeriya ke shirin adabo da kujerun gwamnan, amma kuma ba tare da sun kau da kai ga waɗanda ya dace su gaje su ba. Daga Abuja ga wakilinmu Ubale Musa.
Kama daga Ogun ya zuwa Nasarawa ko bayan jihar Kwara da ma ta Yobe dai. Tuni gwamnoni na jihohin da ke shirin kammala wa'adin mulkin su suka fara nuna alamun ɗauki ɗora na magadansu. An dai share ɗan wurin yau ɗin nan ana kai kawo nufin tabbatar da kowa ne zai gaji gwamnan Yobe Mai Mala Buni. Duk a cikin wata sabuwar dabara a siyasar tarayyar Najeriya da ke sauyin launi da salo. Akalla gwamnoni 10 ne da yake wa'adinsu na ƙarshe kuma ke da babban burin ɗora masu gadon nasu, ko ana ha maza ha kuma mata. Ana dai kallon matakin gwamnonin da ƙoƙari na kaucewa rikici a cikin jam'iyyar APC da ta cika kwari kuma ke kallon buri iri-iri cikin ƙarfi na kuɗi da ƙila ɗaurin gindi. Duk da cewa dai tuni wasu suka sa kafa suka shure tsarin. Daga dukkanin alamu sabuwar dabarar na neman burge wasu a cikin gidan jam'iyyar APC mai mulki. Alga misali, an dai share tsawon lokaci yau ɗin nan ana bukukuwa a garin Keffi a cikin murnar zaɓen gwamnan Nasarawa. Abdullahi Ibrahim da jigo ne a cikin APC da ke cikin jihar Nasarawa, da kuma a cikin masu bikin murnar sabon zaɓin.
Al'umman jihar Nasarawa sun yi maraba da wannan zaɓi. Kowane local government ka tafi, kowane development area ka tafi, kai komi kankantan kauye, idan ka ce Wadada, ba sabon mutum ba ne a jihar Nasarawa.
To sai dai kuma tun ba kai ko ina ba dai rikici na neman mai matakin gwamnonin daga dukkanin alamu ba shi da goyon baya har cikin gidan na masu tsintsiya. Bala Ibrahim dai na zaman daraktan labaran jam'iyyar APC na ƙasa.
Maganar a ce ga wanda zai gajiwa ne a jiha ko a wani mataki ba a zo gurin ba. Idan ma har wani gwamna ya nuna ga wanda yake sha'awa ya gaje shi, wannan ra'ayinsa ne ba ra'ayin jam'iyya ba. Kafin a kai ga fidda ɗan takara ko magajin gwamna, sai dukkanin masu ruwa da tsaki sun haɗu an tattauna. Na farko an duba an ga akwai yiwuwar maslaha ga waɗanda suka cancanci tsayawa takarar. Idan akwai yiwuwar maslaha za a yi maslaha. Idan babu yiwuwar maslaha za a je a yi zaɓe ƙato bayan ƙato kamar yadda dokan zaɓe ya ba da dama a yi.
Sashe na 84 na dokar zaɓen tarayyar Najeriya ta shekarar bana dai ya tanar zaɓe a kai tsaye ko kuma hanyar sulhu kafin ya tabbatar da masu takarar gwamnoni a cikin jam'iyyu na ƙasar. Abin kuma da ya saba da ɗauke tsoron da ake ganin cikin gidan gwamnonin yanzu. Dr. Kabir Sufi dai yana zama ƙwararre a siyasa ta ƙasar kuma ya ce neman naɗin cikin gidan gwamnonin ya saba.
Tunda su ma gwamnoni masu ruwa da tsaki ne a shugabanci, za su iya bayyana wanda suke so ya gaje su kuma su faɗi dalilansu ga jama'a domin su tabbatar cewa sun taya shi neman ƙuri'un al'umma. Nunawar ba matsala ba ne, kuma musamman idan har suka bi hanyoyin dimokuraɗiyya da kuma a tabbatar da cewa sun nema masa goyon baya ta duk hanyar da ya kamata. Amma ya kasance sun nuna ɗin kuma sun daƙile dukkanin waɗanda suke su amince da shi ba, ko kuma su hana kowa ma fitowa ya yi gogayya da shi, wannan ba daidai ba ne.
Ko ma cikin shirin kayawa tsakanin masu ƙoƙarin ɗora magadan da kuma masu tunanin bin doka dai. Majiyoyi sun ce gwamnoni na neman kauce ƙoƙarin na murɗa wuya na shugaban ƙasar da ke da burin gwajin farin jini a tsakanin masu tsintsiyar ƙasa a nan gaba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dangance da wannan batu na turka-turkar siyasa a Najeriya yayin da ake shirye-shiryen soma manyan zaɓukan ƙasar, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da jami'in siyasa a Najeriya, musamman manyan jam'iyyu, ke ci gaba da fitar da kuɗin da ya kamata 'yan takara su ajiye kafin su tsaya a zaɓen ƙasar da za a gudanar a shekara mai zuwa ta 2027. Shin ina makomar matasa, ganin yadda ake saka kuɗaɗe masu yawa musamman a manyan jam'iyyu da ake ganin suna da tasiri a Najeriya, ƙasa mafi yawan mutane a nahiyar Afirka? Wannan shine abin da ra'ayin malamai na wannan mako zai mayar da hankali a kai. Sai a kasance a shirye-shiryen sashen Hausa na DW a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
Kada ku bari a baku labari.
Bangarorin kabilun Tibi da Fulani da suka jima suna bawa hamata iska a Najeriya sun kulle yarjejeniyar zaman lafiya a ƙarƙashin kulawar hukuma. Bangarorin sun yi alkawarin ajiye makamai da bawa damar zaman, wato bawa juna damar kasancewa cikin zaman lafiya da tsanaki. Daga Jalingo, wakilinmu Isa Usman Jalo ya doma mana halin da ake ciki kan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tsawon watanni kabilar Tibi da Fulani ke rigima da juna da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama da hasarar dukiyoyi na miliyoyin kuɗaɗe, wasu kwanci asibiti, wasu kuma na sansanonin gudun hijira. Gani wannan tsohuwar gaba ya sa shugabannin ɓangarorin biyu suka jagoranci wannan zama na sulhu, ciki har da tsohon gwamnan jihar Bauchi, Malam Isa Yuguda.
Fulani da Tibi ka shiga irin wani hali, rashin sanin ya kamata kuma ya kawo fada tsakaninsu. Bayan da za ka yi noma su a ce dare ɗaya an zo an share shi gaba ɗaya. So ya zama kullum ana kashe kashe. Da da akwai burtalin shanu an kashe. Jin da da akwai ciyawa shi ma ya yi kaɗan kama gwamnati a samu zaman lafiya.
Bangarorin da ba sa ga macijin sun ɗauki rantsuwa ba za su sake wata rigima da zai kara zub da jinin juna. To James Bako, shugaban kabilar Tibi.
Mun riga mun ɗauki rantsuwa cewa in akwai tsiraru ne tsakanin mu a fidda su, idan kuma baya so a haɗa shi da hukuma. Mun ɗauki rantsuwa akan cewa duk Tibi da ya ɗauki makami akan Fulani, Allah ba zai yarda masa ba. Sannan an ɗauki rantsuwa akan cewa duk Fulani da ya ɗauki makami akan Tibi, Allah ba zai yarda masa ba.
Mai shawartan gamna kan harkokin manoma, Reverend Shamaki James, ya buƙaci ɓangarorin da su mutunta yarjejeniyar sulhu domin tabbatar da zaman lafiya a yankunan.
Fulani in ya gane cewa dan wansa ko yaronsa bayi da kyau, ya fitar da shi. In ya yi sata ko ya wani barna, ya fitar da shi. Kai Tibi kuma kai Kute, in yaronka, dan wanka yana cikin masu barnan nan, a fitar da su. In sun gane cewa ba a ɓoye su, kowa zai shiga hankalin shi. A tabbatar cewa in mutum ya yi laifi an kawo a yi bincike.
Akwai bukatan ɓangarorin manoma da makiyayan da su kai hankali nesa, ganin yadda kowannensu ke bukatan juna wajen motsa tattalin arziki da kuma kyautata zamantakewa. Alhaji Bello Bela, mai shawartar gamna kan harkokin makiyaya.
Matakan da muka ɗauka dai, su Tibabe za su je su ge haka, Fulani ma sun ɗauki alkawari gera ya duk abun da muka yi za mu mika shi zuwa gwamnan jihar Taraba, Dr. Agbu Kefas.
Wannan sulhu tsakanin Fulani da Tibabe ya buɗe sabon babi na amincewa da juna da kowane ɓangare da su mai da wukansu kobe domin tabbatar da zaman lafiya a jihohin Taraba da Benue.
Fada ya kare yau. Idan Tibi ya doka makami akan zai je kashe dan wansa ba Fulata ne, Allah Ubangiji kada ya bar shi yayi rai.
Cewa daga yau a cikin yardan Ubangiji ba Fulata ne ba zai ɗauki makami ya kai hari akan kabilan Tibi ba. Allah ya rufa mana asiri, muna roƙon Allah kuma ya taimake.
Honorable Messi Bashe, gwamnati ya yi hubansa ta magance rigimai kafin rayuka su salwanta da dukiyoyin mutane. Wannan shine mutane za su je an masu.
Dangane da tattauna wannan dai, Allah ba da zaman lafiya. Mun ganshi, mun amince, ja mu ba da zaman lafiya, ja mu ba da goyon baya a jauna lafiya.
Isa Usman Jalo, DW Hausa, daga Jalingo a Najeriya.
To har wa yau muna tarayyar ta Najeriya, inda 'yan bindigar daji da ke garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa ke ƙara fitowa fili, suna amfani da kafafen sada zumunta, inda har ake ganin su suna sanya bidiyon waɗanda suka yi garkuwa da su, suna yi masu bulala da sauran nau'o'i na azabtarwa. Shin me ke haifar da wannan ne, kuma wane mataki ya kamata a ɗauka don daƙile wannan lamari? Wakilin ma Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Shafukan sada zumunta sun zama wani dandali da 'yan bindigar dajin da ma sauran 'yan ta'adda ke baje kolinsu, inda suka fara da amfani da su domin nuna wa mahukunta cewa sun isa, suna fito na fito. A yanzu sun bulo da sabon salo inda suke sanya bidiyo na waɗanda suka yi garkuwa da su, suna gana masa nau'o'i daban-daban na azabtarwa, musamman ma dai tsala musu bulala da ɗan karan duka. Akwai ma dai wasu dalilai mabambanta da ya sanya su aikata wannan, kamar yadda Malam Muhammad Sani Ibrahim Makiga, masani a fannin tsaro, ya shaida man.
Ta dabara ce ta zaluncin su na ainihin azabtar da waɗanda suke garkuwa da su, suna nuna ma ainihin gwamnati cewa ta kasa haƙƙi da ta ɗauka na kare rayukan al'umma da ainihin dukiyoyinsu.
Kafofin sada zumuntar sun samar masu da wata muhimmiyar dama ta aikawa da saƙonni, Ba tare da wahalan buga waya ana neman cimma matsaya ba da ma neman wanda zai shiga tsakani kan kuɗaɗen da suke buƙata na fansa. Inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta nuna cewa al'ummar ƙasar bisa tilas sun biya kuɗin fansa da ya kai naira tiriliyan 2.23 a tsakanin shekara ta 2023 zuwa 24. Wannan ya sanya al'umma nuna damuwa akan shin wai ba za a iya tsayar da irin wannan al'amari ba ne, sanin cewa kimiyya da fasaha ta samar da hakan. Malam Ibrahim Yazid Isan Kala ƙwararre ne a fannin hanyoyin sada zumunta a Najeriya.
Za a iya collaborating da social media outlets ɗin gwamnati kenan. Za a iya blocking IP address ɗin social media kaɗai da suke amfani a wannan yankin. Ko da a ce sun yi bidiyon da suke so su yada, ba zai ma ba su dama ba.
An daɗe dai ana nuna wa gwamnatin Najeriya 'yar yatsa na gaza daƙile wannan al'amari. General Christopher Musa mai ritaya shine ministan tsaron Najeriya.
No, ba gaza ba, samsam ba gaza ba. Domin kuma ka san yawancin aiki abubuwan da muke amfani da su ba mu muke kera su ba, siya muke yi. To kuma ka san yadda ƙasa take, yadda yake, ba wai akwai isasshen kuɗin da zai siya duk abin da muke buƙata ba. To tun da muna da hulɗa tare da waɗannan 'yan ƙasashen, za mu haɗa kai tare, shine zai taimake mu an abin da muke kenan.
A yayin da ake neman mafita ga Alhaji Tafi da Mafindi Yariman Muri, ɗaya daga cikin dattawan Najeriya, yana ganin an baro shiri ne tun rani.
Mun bar gini tun ran zaɓe. Muna da satellite da muka launch. Ya satellite na baya biyan bukatunmu. A shata daji na a sa raga. Duk wanda ya shiga ragar nan, wanda ya shiga cikin ragar nan, a karanci jikinsa da sauransu. Ba da wuyan ɗi. A samo technology na drones.
Jami'an tsaron Najeriya sun taɓa samun nasarar kame ɗaya daga cikin 'yan bindigar dajin Sule Yalo bayan da ya yi amfani da kafofin sada zumunta ya yaɗa manufofinsa. Abin da ya nuna wata hanya ce da za a iya shawo kan matsalar muddin mahukuntan Najeriya za su mai da hankali akan hakan. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Abujan Najeriya sai kuma mu nufi yankin Gaya mai maƙwabtaka da Najeriya amma kuma a jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyi daban-daban na kiwo da na noma daga yankin Sahel suke halarta wani taro a wani mataki na duba hanyoyin magance matsalolin kiwo da noma da ake fuskanta tsakanin al'ummar yankin. Ba idin batun noma da kiwo, akwai batutuwan da suka shafi tsaro da ma irin gudunmuwar da su manoma da makiyaya za su bayar wajen tabbatar da zaman lafiya. Wakiliyarmu daga Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta halarci taron, ga kuma rahotonta.
An dai shirya wannan babban taron tattaunawa na wuni 2 a wani mataki na canza yawu kan mahimmancin batutuwa da ƙalubalen da suka shafi sarrafa albarkatun ƙasa, zaman lafiya, haɗin kan al'umma a yankin Dosso. Abdulkarim Mamadu, ɗaya daga cikin waɗanda sun ka shirya wannan taron, ya yi wa tashar DW ƙarin bayani da cewa.
Wallahi taro ya kumshi abu da dama. Ya kumshi sanin dokokin Niger da muka wallaha na tattalin arzikin karkara, musamman na tattalin kiwo na zuwa da zawa. Zuwa da zawa iri biyu ne, da zuwa da zawa cikin Niger kamar daga nan zuwa daga Gaya ka ci Dogon Dutse, ka tayi Tera, ka ci Abala, ka tayi Filinge, wannan zuwa da zawa ne. Kuma akwai zuwa da zawa tsakanin munan 'yan Niger da iyaka, musamman nan iyaka biyu ke gare mu, iyaka ɗaya da Benin, iyaka ɗaya da Nigeria. To matsalar da aka shanhuɗa cikin tsakanin ƙasashe musamman na ECOWAS na da bisa kan huciya dabbobi da makiyaya, su ne muka magana bisan su.
A cewarsa dai, irin waɗannan taron zai taimaka matuka wajen magance matsalar da kiwo ke fuskanta a yankin Gaya da kewaye.
Da abin da kunne ya jiki ya tsira. To muna ga mutane, mutane suna gane, kuma tambayoyin da mutane suke mana masu zurfin lissahi ne, su ne suke ba mu damar cewa mutane suna kama abin da daraja da muhimmanci, kan sarakuna na gargajiya, kan prefofi masu ikon gargajiya, masu ikon zamani, kan ade administrator, da kan gwamnan jiha, kan ma'aikatan gwamnati, kan 'yan hula, kowa ya gane abin da ake magana, sai dai kuma ganganci. Shi kuma gangancin mutum ya so ganganci ba wani zai hana shi.
Jamhuriyar Nijar dai ta ɗauki tsawon shekaru tana ƙoƙarin ƙarfafa tsarin doka da ke tsara yadda ake gudanar da harkokin noma, gandun daji da kiwo. Rugga Bashir ya ce mutane za su yi aiki da abin da sun kaji a gun taron.
Don ganin an samu kwanciyar hankali a tsakanin manoma da makiyaya.
Da farko dai ina gode ma shi sarkin ƙasar namu na Gaya gaba ɗai, chef de canton Roman Musa Gani. Vraiment ya yi ƙoƙari wurin buɗe ma manoma da makiyaya ido, ya buɗe musu ƙwaƙwalwa, ya gaya musu banda faɗa. Har yanzu ka gani nan duk abin da entourage kinmu duk rikici ne ake, kuma fisibilillahi mu nan sai dai mutum ya zo ya zauna, amma babu faɗa tsakaninmu.
Duk da cewa akwai ingantaccen tsari da hukumomi suka yi, dokoki da ma ka'idodi da ake tafiyar da su ta wannan fannin, har yanzu ana fuskantar tsananin gasa wajen samun albarkatun ƙasa tsakanin manoma masu haɗa noma da kiwo da kuma makiyaya a yankin Dosso. Bube Rugalete ya ce.